Sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Bilal ta gaban madubi ya hango su, yana jin kamar an soka mishi wani abu a ƙirjin shi. Sosai zuciyar shi ke doka kamar mai shirin samun matsalar bugun zuciya. Shi yake buƙatar kulawa, shi yake cikin matsala, shi yake buƙatar Abu da Mami su faɗa wa Rayyan da ya kula da shi. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kai shi ciwo kai yake kamar zai rabe gida biyu, dan bai iya takawa gida ba sai da ya hau mashin. Da yake ba surutu yake son yi ba, canjin 100 ya baiwa mai mashin ɗin ma da hannun shi ya mishi alama da ya tafi. Allah ya sa kar kowa ya gani. Rayyan ya furta a cikin kanshi. Baya son mutane, baya son 'yan gidan da suke haya fiye da sauran mutane, saboda suna saka shi yanayin magana a lokutan da ko kaɗan baya son yi. Gashi yanzu Bilal ya ce ya dinga yi wa mutane murmushi idan sun mishi magana. Bai san ya zai fara ba. Matsa leɓɓan shi kawai yake wasu lokutan tunda baya yin fara'a samsam. Ya gaida su bai san kirkin me Bilal yake so ya dinga yi musu ba. Ko rashin lafiya ta kama ka, ba fata nake ba, su ne mutanen farko da za su taimaka maka tunda kuna gida. Ka san abubuwan nan, ka san haƙƙin maƙotaka, Hamma. Bilal ɗin ya faɗa mishi. Ba na son su. Shi ne amsar da ya baiwa Bilal ɗin. Su ma na tabbata ba son ka suke yi ba. Ka dinga murmushi don Allah in za ka gaisa da mutane, ka ɗan saki fuska ba kamar an maka dole ba. Bilal sai ya dinga mishi magana kamar bai san dole aka mishi yake gaisawa da su ba. Haƙƙin musulunci kawai yake saukewa kamar ɓarawo, haka yake sanda wajen shiga gidan. Sam baya so wani ya gan shi. Kusan da gudu ya ƙarasa ɗakin nasu, yana ɗaga labulen ya shiga da sauri. Subhanallahi. Bilal da yake zaune ya buɗe kular abinci ya faɗi, dan sosai Rayyan ɗin ya bashi tsoro. Assalamu alaikum. Cewar Rayyan. Amsa Bilal ɗin yana girgiza kai kawai. Taliya ce da miya sai soyayyen dankalin Turawa. Rabonsu da ɗora tukunya a wuta har ya manta. Sai dai ko in sun yi marmarin shan shayi za su dafa. Amma Aisha na musu ƙoƙari matuƙa ta fannin abinci tunda ta zo makaranta. Bilal bai yi mishi tayin abinci ba tunda ya san sai ya yi wanka. Ai kam ficewa ya ɗaya daga ɗakin, sai bayan ya yi wanka ya dawo ya sake kaya ya zauna yana mayar da numfashi. Bilal ya ce, "Abinci fa?" Kai Rayyan ɗaya ya girgiza mishi. "Babu abin da ka ci fa duka yau." Tunda tare suka fita kuma ya san babu abin da Rayyan ɗin ya ci a waje banda biskit idan ya samu kalar wanda yake ci ɗin kenan. "Zan ci anjima," Rayyan ya furta yana kwanciya kan katifar da yake zaune a gefe. Sai wani daɗi a ran shi da ya kwanta ɗin, kamar gajiyar da ya kwaso ta ɗan sake shi. Wayar shi da Bilal ya jona ya ga yau Alhamis, numfashi ya sauke. "Azumi kake yi ko?" Ya tambaya. "Me yasa baka gajiya da surutu? Don Allah ka ƙyale ni." Rayyan ɗin yayi maganar cikin alamar gajiya. Murmushi kawai Bilal ɗin yayi. Bai taɓa gane azumin Alhamis da Litinin baya wuce Rayyan ba sai wannan dawowar da suka yi. Sai yake tuna ranakun da Rayyan ɗin zai wuni bai ci komai ba. Duk surutun da zai mishi sai sun dawo sallar magariba tukunna. Ko in yayo alwala ya shigo ɗaki an kira, Bilal zai ga ya sha ruwa ko ya ci dabino. To bai taɓa kawo ma ran shi ba tunda Rayyan na ɗan shan ruwa kuma dabino kamar biskit ne a wajen shi. Da alawa ba ka raba jakarsu da shi, ko cikin kayan shi ka duba za ka samu. Zurfin ciki irin na Rayyan baya gajiya da bashi mamaki. Shi ma ranar Alhamis da ya san azumi Rayyan yake yi, Alhamis ɗin kuma da ya tabbatar da abin da ya daɗe da sani. Wajen Rayyan ɗin daga nasu ɓangaren ya same shi a ƙarƙashin wata bishiya inda yake shimfiɗa dadduma ya zauna idan ba su da darasi kuma baya son komawa gida. Tunda wani lokacin ko bai yi niyya ba idan ya zauna cikin aji sai an samu wani mayen ya yi mishi magana. Ko minti 5 da isa bai yi ba sai ga Laila tun daga nesa take faɗin, "Hamma Rayyan," tana ɗaga mishi hannu da fara'a a fuskarta. Yana kallon Rayyan ɗin ya lumshe idanuwa ya buɗe su akan Laila da take ƙarasowa. Doguwar riga ce ta atamfa a jikinta, ɗinkin da ake kira fitted gown a turanci. Ta ɗan bi jikinta sosai sai mayafi da ta ɗan rataya a wuyanta. Ga ɗauri ta kafa fuskarta da kwalliya mara nauyi. Da wahala ta wuce baka sake kallonta ba. Kafin ka ga idanuwanta jikinta ne zai fara jan hankalinka, balle kuma idan ka tsayar da hankalinka akan fuskarka da take da wani irin kyau mai sanyi. Dan Bilal sai da ya ji jikin shi ya ɗauki ɗumi. Hakan ya sa shi sauke idanuwan shi daga kanta. "Hamma," ta sake furtawa tana dariya. Kwana 2 bata gan shi ba, Bilal ɗin kuwa kullum sai ya je ya duba ta yana tambaya ko tana buƙatar wani abu. Amma yau kwana 2 bata saka idanuwanta akan Rayyan ba. Tunda suka zo makaranta ita take yawon nemo shi duk rana. Jiya da gangan ta ƙi zuwa inda yake ko shi zai neme ta, amma shiru. Yau ta kasa haƙuri ne sai da ta zagaya ne ta gefen da Rayyan yake tukunna ta kalli Bilal. "Hamma, ina wuni?" Murmushi ya mata. "Laila," ya furta yana yin shiru tunda hankalinta gabaki ɗaya ya koma kan Rayyan. "Jiya ban ganka ba," ta faɗi tana nazarin fuskar shi. Shiru yayi ya kalle ta.
Bai san ko a satuttukan nan da ta zo Zaria ta fahimci yadda yake matuƙar son ta a kusa da shi ba ne. Shi yasa jiya ta hana mishi ganin ta. Kwana yana juyin duniyar, yana juyi duniyar ta haɗe mishi waje ɗaya. Ya gwada kiran wayarta ya fi sau 20 yana fasawa. Saboda bai san me zai ce mata ba, ba shi da wani dalili da zai yi amfani da shi. Shi yasa ya haƙura. Yau da safe har ya nufi hanyar department ɗinsu sai ya dawo kuma. Shi ne yanzu take ce mishi jiya bata gan shi ba, kamar bata san inda yake ba idan tana son ganin shi. Hamma ta kira ganin da ta yi na cewa yau ɗin miskilanci yake ji fiye da koyaushe. Zama ta yi gab da shi, bata damu da yadda rabin jikinta a ƙasa yake ba. Riƙe Rayyan ko ina hango shi take yi ta rungume shi bai taɓa damunta ba. Hankalinta sam bai taɓa gaya mata cewa shi ɗin ba muharraminta ba ne, saboda bata ɗora abin akan mizanin addini ba. Al'ada kuwa ba damun Laila ta yi ba sam. Yanzu ma kanta ta kwantar kan kafaɗar Rayyan ɗin, duk da ta san zai iya kwaɗarta bai hana ta ba. Hamma, ta furta da wani yanayi a muryarta. Ta yi kewar shi. Jiya kawai da bata gan shi ba kewar shi take har cikin ranta. Rayyan bai tsammaci za ta kwanta mishi a kafaɗa ba duk da ta zauna kusa da shi. Wani irin tsalle zuciyar shi ta kamar za ta fito waje saboda wani irin yanayi da ya ji ya tsigar mishi. Ture ta yi tana shirin dawowa ya matsa da sauri. Azumi nake, Laila. Ya maganar yana miƙewa tsaye. Gabaki ɗaya turo leɓɓanta ta, shi kuwa Rayyan numfashi yake mayarwa. Tun ranar ne yake tsintar kanshi a wani yanayi duk idan jikinsu ya haɗu waje ɗaya. Bilal kallon su yake zuciyar shi kamar za ta faɗo ƙasa. Idan Rayyan baya kallon Laila da wata fuska da ta wuce ‘'yan uwantaka, ya tabbatar ba zai tunanin azumin shi dan ta kwanta a jikin shi ba. Tunda tana yi lokuta da dama, bai taɓa damuwa ba. Ƙarshen abin da zai yi shine ya kama ta ya ɓamɓare yana faɗin, "Mayya ce ke. Duk wajen nan sai kin haɗu da jikina, me yake damun ki ne?" Ita yake faɗa wa kalaman, amma Bilal suke yi wa zafi. Musamman idan ya ga Lailan ta sake komawa ta manne wa Rayyan ɗin. Duk da zafin kalaman shi da suke shimfiɗa a idanuwanta. Ya rasa yadda zai yi da su. Ya rasa kuma ta inda zai fara hana su wannan riƙe-riƙen junan da suke yi. Yana kallon Laila ta miƙe tana shirin tafiya. Ina za ki je? Rayyan ya buƙata yana tsare ta da idanuwa. Ina da lecture, kawai zan ganka ne dama. Kai ya jinjina. Farar riga ce ƙal a jikin shi da wandon jeans, sai ya ɗora jacket a sama. Kuma ɓallen bai ɓalle ba, kawai ya ɗora ne. Taku na huɗu yayi yana ƙarasowa inda Laila take. Mayafinta da yake wuyanta ya ja yana ɗaga shi. Wani ɗan ziriri ne. Kai kawai Rayyan ya girgiza. Shi bai ga amfanin mayafin ba tunda babu abin da ya rufe. Baya son yadda maza suke kallon ta duk idan ta wuce. Wancan satin da yake wando ta saka sai ta ɗora kimono a kai. Duk da haka sai da ya ce wa wani ɗan ajin su, ko za ka ɗauke ta hoto ne? Ganin irin kallon da yake bin Laila da shi bayan ta wuce. Murmushi kawai gayen yayi yana barin wajen. Kawai baya so wasu maza na kallon ta, shi yasa ya bi bayan ta. Ya taɓa ganin ta da rigar kuma ya ga da maɗauri, bai san me yasa bata saka ba. Hannunta ya kama kamar ranar nan. Ina maɗaurin rigar? Cike da rashin fahimta ta ce, yana cikin jakata. Jakar ya karɓa da kanshi ya buɗe ya ɗauko, sannan ya mayar mata da jakar cikin hannunta. Da kanshi ya zagaye maɗaurin yana soka shi a mazaunin shi, ya taho da shi ta gaba ya ɗaura mata yadda ya taɓa gani ta ɗaura. Sai da ya ranƙwashe kanta da ya gama ya saka ta faɗin, "Wayyo Hamma." Ta jafa wajen don ta ji zafi sosai. Ƙara kai mata rankwashi yayi ta kauce. Idanuwanta cike tab da hawaye ta kama hanya don sam Rayyan baya damuwa da mutanen da suke waje. Ba ma ya damuwa da yanda saboda idanuwa yanzu tana cikin 'yan matan da aka sani a faɗin makarantar cikin ƙanƙanin lokaci. Ga turancinta da yake burge mutane, a ajinsu ma kowa so yake ya ƙawance da ita. Har maza suna mata magana, kawai dai ba kowa take kulawa ba. A matan ma bai fi mutum biyu suke yawo tare ba, saboda ta kula duk sun fi kowa wayewa a cikin ajin. Kuma ɗakunansu da juna babu nisa a hostel. Floor ɗaya suke, hawa na uku, suna ma zuwa wajenta a ɗakin su. Jacket ɗin da take jikin shi Rayyan ya cire, sai da ya ranƙwashe ta. Me na yi? Laila take tambayar shi kamar za ta fashe. Rigar ya zagaya yana kafa mata idanuwa. Hannunta ta zura a ciki tana saka ɗayan, ya gyara mata zaman rigar da ta saka tana rufe bayanta sosai. Maɓalli da ya kama yana ɓallewa, buɗe baki dai za ta yi magana ya fatse ta da faɗin, "Bakin ki zan fasa in kika yi min magana. Wuce ki bani waje." Wucewa ta kafin ta juya tana kallon Bilal da yake zaune yana kallon ikon Allah. Hamma, sai an jima. Kai kawai ya ɗaga mata yana kishin ta ganin ta a haka. Bai taɓa ƙoƙarin hana ta shigar da take yi ba. A zuciyar shi ne baya so. Amma Rayyan ya yi wani abu a kai a gaban idanuwan shi, ya nuna mishi dalilin da yasa idan yana waje Laila ba ta ganin kowa sai shi. Bai san me yake ji a ran shi ba. Ranar kuma da suka koma gida ya manta yake mishi tayin abinci, kai ya girgiza yana amsawa da zan ci anjima. Sai lokacin Bilal ɗin ya tuna, kana azumi fa ko? Kallon shi Rayyan ɗin yayi. Ni na faɗa maka?
Kai kawai ya girgiza mishi. Tun ranar kuma yana kula da shi ranakun Litinin da Alhamis azumi baya wuce shi. Ba da ya son kowa ya sani tunda ba don wani yake yi ba. Har mamakin mutane da kamar jira suke yi a yi musu tayin abinci su sanar cewa suna azumi kamar don wani suke ibadar. Abin da kake yi don Allah. Haka sai ladan yake tafiya ba tare da saninka ba. Idan har ka tsarkake niyyarka, ya kamata ibadunka da ba farilla ba su zamana tsakaninka da wanda kake yi domin shi. Abinci Bilal ya ƙarasa cinyewa yana miƙewa ya ɗauko ruwa ya sha haɗi da yin hamdala. Hanjin shi daurewa yake sanda suka dawo daga sallar magariba. Gashi bai san abin da zai ci ba. Ruwan zafi kawai ya ɗora a tukunya da nufin ya sha shayi. Bai ga Bilal ya ɗauko kulolin Aisha sanda zai fita ba. Balle ya ce wataƙila in zai dawo zai taho musu da abinci. Bai so a dame shi, shi yasa yana shiga ya ja labule a ciki ya turo ƙofar ɗakin. Ko babu wuta gara ya fifita da wani ya ɗago labulen. Neman Bilal ya saka shi yin maganar da bai shirya ba. Balle kuma yau 'yan NEPA suna jin mutunci tunda suka dawo akwai. Ya juya ruwan zafi a kofi kenan ya saka Lipton ya ji an ƙwanƙwasa. Ƙaramin tsaki ya ja yana yin shiru. Idan aka gaji za a tafi. Tunda idan Bilal ne zai turo ɗakin tunda ya san yana ciki. Sake ƙwanƙwasawa aka yi ya ƙara jin wani tsakin. A fusace ya miƙe tsaye yana buɗe ƙofar ɗakin. Ga mamakin shi, Laila ya gani tsaye sai mai da numfashi take. Ta rungumo wani kwando da kuloli a ciki kamar za ta yi kuka ta ce, "Hamma ka amsa, hannuna zai karye." Tsautsayi ne ya sa ta saka riga da siket da za ta hau mashin har ƙofar gidan su Rayyan. Keken da ta samu kuma ya ƙi shiga da ita lungun. Ta ce za ta ƙara mishi kuɗi saboda kwandon da ta ɗauko amma ya ƙi. Haka ta taho tana tafiya tana kwashe mishi albarka saboda nishin da ta ɗirka. Ga kwando hannu ɗaya sai cirewa yake idan ta riƙe, sai rungume shi ta yi. A gicciye ta isa gidan su Rayyan ɗin, hannunta duk sun yi sanyi. "Idan ba za ka amsa ba ka matsa daga ƙofar." Ta yi maganar cikin tsiwa, ganin Rayyan ɗin yana tsaye yana kallon ta. Hannun shi ɗaya ya ɗaga ya sa ta tunanin kwandon zai karɓa, tallafe mata kai yayi rashin kunya. Ya furta yana matsawa. Ba zai karɓa ba tunda ta yi mishi surutu. Ƙarasawa ta yi cikin ɗakin tana ajiyewa a ƙasa, inda ya tashi ta zauna tana mayar da numfashi. Ban fa samu mashin ba har gidan nan fa. Akan hanya Nafiya ta ajiye ni, da ƙafata na shigo wajen nan. Ɗakin Rayyan ya buɗe saboda yadda zuciyar shi take dokawa ba zai rufe ɗaki daga ita sai shi a ciki ba. Ya rasa lokacin da ganinta ya fara hargitsa tunanin shi har haka, kuma bai saka idanuwan shi cikin nata ba. Ya koyi kallon fuskar ta ba tare da idanuwan shi ba sun shiga cikin nata ba. "Inda na tashi nan zaki zauna?" Ya buƙata yana ƙarasawa wajen da ya rankwafa. Hannunta ya kama ya fusge yana ɗaga ta. "Hamma don Allah wallahi na gaji, na gaji ni." Hannu ya saka riƙewa sosai. Da daddare kike biyo hanya? Duk da ko fitowa kai yanzun nan zaka kai ta cin karo da mutane. Anguwar tasu ɗalibai sun fi yawa, dare sai kamar rana ne. Amma wani abu a zuciyar shi bai san yadda ta fito da magariba haka. "Abinci zan kawo maka, ba kana azumi fa ko? Don Allah ka sake ni." Ta ƙarasa maganar muryar tana rawa. Tun azahar yau ta gama darasinta, tana komawa hostel ta fara aikin yi mishi girkin nan saboda ta siyo kifi ne ta yi mishi socks, ta dafa wake da shinkafa. Anisa da suke ɗaki ɗaya ta so taya ta, tunda wani lokaci har girki sukan haɗa, ta ce kar ta damu za ta yi, in ya so sai Anisa ɗin ta yi wanke-wanke. Ba tsafta ba ce ba ta da ita, kawai halin jujin Rayyan ta sani. Zai iya tambaya idan ita kaɗai ta yi girkin, kuma ba za ta iya kallon shi ta yi ƙarya ba. Yana gane ta, ta sha gwada bakinta yana yin jini. Ƙarya ne yake faɗi a duk lokutan da yana ƙara kai mata wani dukan. Sakar mata hannu yayi yana komawa wajen shi ya zauna. Tsaye ta yi a wajen tana murza hannunta, shi kuma ita yake jira ta zuba mishi. Hakan ta kula da shi bata ɗauko faranti ba. A ɗakin ta samu da cokali, sai ta ɗauki ruwan leda tana fitowa wajen ɗakin ta ɗauraye su sannan ta dawo. "Ƙazama, a bakin ƙofa kika zubar min da ruwa ko?" Bata kula shi ba. Turo leɓɓanta kawai ta yi, sai lokacin ta cire hijabin da yake jikinta tana ajiyewa kan tebur da yake ɗakin. Bai taɓa mata maganar kayan da take sakawa ba, amma ta san baya so. Har wata zuciyar na faɗa mata kishi yake shi yasa. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba kuma. Jaket ɗin shi guda huɗu ne a wajenta yanzu, kuma duk idan ta saka kayan da bai so ne yake bata. Kamar yana yawo da jaket ɗin ne yanzu ko zai ganta da kayan da baya so. Dan kwanaki a jakar shi ya fito da jaket ɗin, kuma Rayyan ɗin sam bai damu da yawan mutanen da suke wajen ba idan ya tashi yi mata abu, kamar ma baya ganin su haka yake. Abinci ta zuba mishi tana neman waje ta zauna. Ya fara ci ya ga yadda take bin duk cokalin da zai kai bakin shi da kallo. Kai ya girgiza yana ajiye farantin da ya ɗaga ya gyara zaman shi sosai. "Me yasa zaki yi girki da ba za ki ci ba?" Ta san baya tambaye ta don ta bashi amsa ba ne, shi yasa ta yi shiru. Ita ba ma ta san tana jin yunwa haka ba sai yanzu da ta ga yana cin abinci. Cokali ya ɗauka yana miƙa mata, za ta saka cikin abincin ya dakatar da faɗin, "An taɓa marin ki cikin idonki?"
Ba za ki tashi ki wanko shi ba, ƙazama kawai. Miƙewa ce tana ɗaukar sauran ruwan da ta ajiye a gefe, ta ɗaurayo cokalin ta dawo. Tare suka cinye abincin tana ƙara zuba wani. Abin bai mata wani iri ba, zuwan ta makarantar wannan ne karo na wajen biyar da suke cin abinci tare. Na farko ta kusa raba dare da ta juya yanayin su tare take hangowa, sai wani murmushi ya ƙwace mata da ba za ta ce ga dalilin shi ba. Da yake yana cin abinci da sauri, kafin ta ci guda ɗaya ya ci uku. Bai san dalilin da zai sa ka tsaya yanga in za ka ci abinci ba. Da kanshi ya ɗauki kula yana ƙara mata, ya zuba mata miya a kai, abinci da yawa ta yi. Ya san Bilal in dai ba wani abu ya ci a wajen Aisha ba zai ci, in bai ci ba da safe sai su ɗumama su ci abincinsu. Laila na ƙarasawa ruwa kawai ta sha, bata ma gama ba Rayyan ya miƙe, "Tashi mu je." Kallon shi tai da tashin hankali a fuskarta. "Ina za mu je Hamma? Ka bari abinci ya tsarga min, yanzu fa na gama ci." Kallon da ya mata ne sa ta miƙewa ta ɗauki hijabinta tana buga ƙafarta. Duka Rayyan ya kai mata tana kaucewa don ta gan shi. "Za ki wuce ko sai na kwaɗa miki mari?" Ya buƙata. Fita ta yi daga ɗakin, shi ma takalmi ya zura a ƙafafun shi. Yana fita bai san ko Bilal ya ɗauki makulli ba, shi yasa ya janyo ƙofar kawai. Gidansu ba a taɓa yin sata ba, kusan koyaushe Bilal kan yabi halayyar 'yan gidan. Ko baka rufe ɗaki ba wani zai janyo maka. Haka suke, in shanya ka yi hadari ma ya taso za a kwashe maka, in ka dawo a kawo maka. Suna da kirki matuƙa, shi yasa baya jin daɗin yadda Rayyan yake haɗe musu girar sama da ta ƙasa. Shi ya fara yin gaba, Laila na biye da shi. Cikinta take ji har wuya, idan ta san ba zai bari abincin ya matsa mata ba da bata cika cikin taka ba. Ganin har sun kai titi sun tsallaka ya sa ta faɗin, "In muka yi nisa fa ba za mu samu abin hawa ba." Ɗan juyowa Rayyan ya kalle ta, hannunta yake shirin kamawa ta kauce, amma a ƙafa tabɗi. "In dai raka ni za ka yi na gode, amma ni wal." Da sauri ya ce, "Kar ma ki rantse za ki yi azumi yarinya, ki zo mu tafi kawai." A ƙafa yake jin tafiya saboda yana son ɗan takawa tun da ya cika cikin shi. Kuma ko ba haka ba ran shi yana jin yin tafiyar tare da ita. Ko tana so ko ba ta so ba matsalar shi ba ne ba. Duk yau ganin ta ne ya ɗan nutsar da shi, amma da wani ƙunci ya wuni. Wasu ranakun idan yana azumi yakan ji wasu har Ƙur'ani yakan ɗauka ya karanta. Amma wasu ranakun ba wai baya so ya ɗauka ba ne, kawai wata irin kasala ka rufe shi, duk idan ya yunƙura sai ya kasa. Haka zai haƙura ya ta juyi, in ya gaji ya kunna sigari ya banka ma cikin shi. "Ni dai don Allah ka bari, wallahi na gaji kuma na saka dogon takalmi." Laila ta furta tana shirin yin kuka. Tun kafin ta fito take murnar zuwa ta gan shi, amma yanzu har ya ishe ta. Ta ina za ta fara tafawa da ƙafa ana zaune lafiya? Zagaye suka fara. "Laila," ya furta cike da kashedin da ya sa ta tsayawa waje ɗaya. Ko bata zage shi a ranta ba, tana tunanin hanyoyin da za ta jibge shi idan ta samu dama ne saboda da kallon da take yi mishi. Hasken wutar lantarki ya saka shi ma idanuwanta launi. Sai da gaban shi ya faɗi da ya kalle ta, musamman da irin kallon da take watsa mishi. Hannunta ya damƙa yana janta tana turjewa kamar ƙaramar yarinya. Bai damu ba, ci gaba da janta har suka ƙarasa wani shago. Yana riƙe da hannunta har lokacin ya siyi slippers, babu ƙaramar lamba don ko shi sun mishi yawa. Sakinta ya fito da su daga leda yana ajiye mata. "Ni ce zan saka wannan?" Ta buƙata tana ware mishi ido. Kamar duk ranar bata ga wani abu da ya ɗaga mata hankali irin shi ba. Takalman ƙafafuwan shi na fata ne 'yan ziri ya cire yana saka slippers ɗin. Hamma cikin ido ya kalle ta. "Kin gwada haƙuri na Laila, kin sani ko wallahi ba zan sake magana da ke ba." Dogayen takalman ƙafarta ta cire ta saka nashi. Da kanshi ya kwashi nata ya saka a ledar da ya siyo da ya zaro slippers ɗin ya bata. Karɓa ta yi ta riƙe baƙar ledar. Hannunta ya sake kamawa suna tafiya a hankali har suka fara hango makaranta. Ba hira suke ba sam balle ta ce tafiyar tana mata daɗi. Amma yanayin Rayyan ɗin ya nuna yana cikin nishaɗi, musamman yanda ya kalle ta ya ga tana turo baki. "Ki mai da hankali, ƙila bakin ki ya riga ki zuwa hostel." Ya furta yana ƙara sauri. Yana kallon yadda take ƙoƙarin kamo shi tana turo baki. Sai da ta sa murmushi ya kusa ƙwace mishi. Tunda dai babu yanda za ta yi da shi. Har kusan ƙofar hostel ɗin ya ƙarasa da ita, inda suka ci karo da su Bilal, su kuma Aisha za ta rako shi, sun yi tsaye suna hira. Hamma ta ƙwala mishi kira tana murmushi. Kallon su Bilal yake da mamaki suna ƙarasowa inda suke. Hannun Laila da yake cikin na Rayyan ya kalla, bai amsa ba Laila saboda wani sanannen abu da ya ji ya mishi tsaye a maƙoshi. Ƙirjin shi har ya fara zafin da yakan mishi idan ya gansu tare. Aishan Hamma, Laila ta faɗi tana mata murmushi. "Laila," Aisha ta ce cikin gaisuwa tana kallon Rayyan, "ina wuni?" Sai yake yi mata murmushi ko ya ne, amma sam baya yi. "Lafiya ƙalau, sannu da ƙoƙari, mun gode." Ya faɗi yana saka Bilal ɗin kallon shi cike da mamaki. Laila ma mamaki take yi, shi kuma tun rana yake so ya mata godiya saboda tana ma Bilal kirki. Tun satin da ya wuce yake haɗa kalaman da zai faɗa mata in sun haɗu, sai yau ne ya samu ya faɗa.
Bai san me yasa su Bilal suke kallon shi kamar sun ga wani abu a fuskar shi ba. Ba komai, Aisha ta furta a kunyace. Laila za ta yi magana Rayyan ya ja hannunta suna yin gaba. Ta cika surutu, bai ga abin da za ta faɗa ba kuma bayan an gaisa. Tsayawa yana sakin ta da faɗin, "Tom, sai da safe." Kafin ta amsa ya juya. Inda su Bilal suke tsaye ya ƙarasa yana ɗan matsawa gefe haɗi da jiran Bilal. Shi ma hakan da ya gani ya sallama da Aisha yana samun Rayyan ɗin. A hanya suka tsaya suna yin sallar isha sannan suka nufi gida. Sai da Rayyan ya tsaya wani shago ya siyi sigari. "Ba za ka daina sha ba ko Hamma?" Bilal ya tambaya da wani yanayi a muryar shi. Shi dai Rayyan ya zari ƙara ɗaya ya kunna yana zuƙa yana fitar da hayaƙi tukunna ya ce, "Me yasa kake magana a kai haka?" Tunda ya san ba dainawa zai yi ba. Shi ma ya kamata ya bar asarar bakin shi. Ba so ya daina ba ne baya yi. Ko yanzu kamar dole aka mishi haka yake zuƙar sigari. Kafin su ƙarasa gida ya sha kara huɗu. Yana shirin ɗaukar ta biyar Bilal ya fizge kwalin daga hannun shi yana sakawa a aljihu. Rayyan bai ce komai ba haka suka shiga ɗaki bai ce mishi komai ba. Hasali ma kan tebur ya zauna ya fara rage tarin assignment ɗin da yake gaban shi yana kallon Bilal ma ya yi nashi kafin ya fara danne-dannen waya da ba zai wuce hira yake da Aisha ba. Nan Bilal ya yi bacci ya bar shi, ƙwayoyin shi ya sha ganin Bilal ɗin ya yi bacci, amma har ƙarfe 3:30 ko gyangyaɗi. Sai wajen 4 ya ɗan kwanta, ya san ko da babu sallar asuba da wahala baccin ya wuce awa ɗaya. Rufe idon shi yayi baya ganin komai sai hotunan Laila kala-kala a cikin kanshi. To masu sauraro, nan za mu dakatar da karanta muku wannan littafi mai suna Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Mu kasance a cikin shiri na gaba.